Sai zalunci matsakaici, shine bawa ya zalunci kanshi. I baka yi ba, ko baka yi daidai ba, ko baka yi lokacin da aka ce ka yi ba, ko wani kuskure, ko kuma bari sai ka je ka aikata, wannan ma zalunci ne. Shine ma'aikin Allah ya ce la ya aba Allahu bihi, Allah bai damu da wannan ba. In ya ga dama kawai sai ya yi maka, in dai akwai aqida, akwai imani. Amma in babu tauhidi, komai ya lalace. Sannan sai zalunci tsakankannan bayi, shi wannan Allah baya barin shi. Wancan la yughfar, wannan la yutrak, wannan la ya aba bihi. Shi wancan ba a gafarta shi, shi wannan ba a bari domin haƙƙin wani ne. Shi kuma wannan Allah bai damu da shi ba, in ya so kawai sai ya yafe maka shi. Akan wancan ne Allah ya kawo ayoyi da yawa ya tsoratar da mu: inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ma wanda ya shirka ya hada shi da wani abu a cikin ɓangarorin haƙoƙin shi, ko na rububiyya ko uluhiyya ko sunayen Allah ko sabobin shi. Wa yaghfiru ma duna zalika, shine wanda ma ya abu bihi kenan, yana gafarta laifin da bai kai shirka ba, liman yasha, ga wanda ya so, ko ta hanyar ya ga dama kawai ya gafarta, ko ta hanyar wani aiki, kalma ɗayan kai sa sai Allah ya ce na yahi ma wani. Shi yasa ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Kar ka yadda ka ce Allah ba ya yahi ma wani, hadari ne. Ya tabbata a cikin Banu Isra'il, ma'aikin Allah ya buga kashi akan kisa ta tabbata. Wani bawan Allah ya ce Allah ba ya yahi ma wani. Allah ya ce na yahi mashi, kai shiga wuta. Ka yi shiga tsakanin da bawana? Karambani ne. Sai ka ce Allah ba ya yahi ma wanda ya mutu yana aiki kaza, amma ba ka ayyanawa.